Labaran na yau za ku ji cewa malaman jami'ar Abuja sun tsunduma yajin aiki. A kuma cikin labaran na yau za ku ji cewa an tsinci gawar wata ɗaliba a ɗaki da ke karatu a Wudil. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa ambaliyar ruwa ta kashe kimanin mutane 24 a Brazil. Muna kuma tafe da rahoton labarin wasanni. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Juma'a, 3 ga watan Mayun shekarar 2024, wanda ya daidai da 24 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijirar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Malaman Jami'ar Abuja sun tsunduma yajin aiki. Mambobin ƙungiyar malaman jami'ar ASUU reshen Jami'ar Abuja sun tafi yajin aikin sai baba ta gani saboda wasu matsalolin da ke daƙile ci gaban ƙungiyar. Ƙungiyar malaman ta sanar da hukuncin fara yajin aikin ne a ranar Alhamis bayan kammala taron da ta yi a harabar jami'ar. Manema labarai sun rawaito cewa mambobin ƙungiyar ASUU reshen jami'ar ta Abuja ba sa ga maciji da shugaban jami'ar mai barin gado Farfesa Abdulrashid Na'Allah da kuma ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman kan zaɓen sabon shugaban da zai ja ragamar jami'ar. Wata sanarwa da aka buga a ɗaya daga cikin jaridun ƙasar nan a ranar 15 ga watan Maris ta buƙaci a sauya Na'Allah. A wani labarin kuma, hedkwatar tsaro ta ƙasar nan ta ce ta kammala binciken da aka daɗe ana dako kan bam ɗin da aka jefa kan mutane a ƙauyen Tudun Biri a ƙaramar hukumar Igabi da ke jihar Kaduna. Ta kuma ce sojojin da aka samu da laifin a kai hari za su gurfana a gaban kotun soji domin fuskantar hukuncin. Daraktan yaɗa labarai na hedkwatar tsaro Edward Buba ne ya bayyana haka a taron yaɗa labarai da aka gudanar a Abuja. A Disamban bara ne wani jirgin sojoji ya jefa bam kan mutane da ke bikin Maulidi, lamarin da ya janyo asarar rayuka da jikkata wasu da dama. Rundunar sojin ƙasar nan ta ɗauki alhakin kai harin, inda ta ce lamarin ya faru ne bisa kuskure. A nan kuma, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce gwamnatinsu ba za ta ɗora alhakin matsalolin da ake fuskanta a yanzu ba bayan karɓar mulki daga tsohuwar gwamnatin da ta gabace su ba. Yayin da yake jawabi a wajen taron tattaunawa da jaridar 24 Century, mataimakin shugaban ƙasar ya ce wannan shi ne lokaci mafi wahala na riƙe muƙami a ƙasar nan sakamakon matsalolin da ake fuskanta a faɗin ƙasar. Kashim Shettima ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ɗaukar matakai masu tsauri a ƙasar don fitar da ita daga halin da take ciki. 'Yan Najeriya dai na fama da matsin tattalin arziki da tsadar rayuwa mafi muni a tarihi, lamarin da ya sa 'yan ƙasar da dama ke ɗora alhakin hakan kan tsare-tsare da manufofin gwamnatin ƙasar. A nan kuma, an tsinci gawar wata ɗaliba mai suna Aisha Yaya ta Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Aliko Dangote da ke Wudil a wani gida da ke wajen jami'ar. Aisha ɗaliba ce da ke matakin karatu na uku, wato level 300, a sashen nazarin kimiyya da fasahar abinci na jami'ar, wanda aka tsinci gawarta bayan ta koma ɗakinta. An ce ɗalibar ta rubuta jarabawarta ta farko a zangon karatu na farko da ake yi a jami'ar. Wasu daga cikin abokan karatunta sun danganta mutuwarta da shiga cikin matsi da damuwa a dalilin karatu da kuma zana jarabawar. A cikin wasiƙar ta'aziyyar, hukumar jami'ar ta bayyana matuƙar baƙin cikinta dangane da rasuwar Aisha Yaya. Sanarwar ta ce Aisha ɗaliba ce mai hazaƙa wanda ta rasu a dalilin bugun zuciya. Za a ringa tunawa da ita akan sha'awarta na karatu da jajircewarta kan harkokin karatunta. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
A gasar Premier League ta Ingila kuwa, za mu iya cewa wasa bai yi wa Tottenham daɗi ba, domin kuwa dakon sakwara Chelsea ta mata, inda ta mata ci 2-0. Chelsea dai ta jefa ƙwallo ta farko ne ta hannun ɗan wasanta Chalobah a minti 24, daga bisani ta ƙara mata ƙwallo ɗaya a minti 72 ta hannun ɗan wasanta Jackson. To da wannan ne za a iya cewa Tottenham har yanzu tana mataki na biyar a teburin Premier League, yayin da ita Chelsea kuwa ke mataki na takwas da maki 51. To za a iya cewa dai wannan ba shine zai iya ba wa Chelsea dama zuwa gasar cin kofin zakarun Turai a kaka mai zuwa ba, domin kuwa har yanzu suna da sauran tazarar maki kusan 9 tsakaninta da Tottenham. Tsakanin Tottenham da Chelsea akwai ƙungiyoyi guda biyu, wato Manchester United da Newcastle United. To jama'a, sai dai wasa ya ƙare, ko kuma in ce sai kaka ta ƙare kafin mu gane wane ne zai tafi gasar cin kofin zakarun Turai, wane ne ba zai tafi ba. Amma dai zuwa yanzu irin su Arsenal da Man City sun riga sun samu komarsu game da tafiya gasar cin kofin zakarun Turai. Sabiu Abdullahi, sashen Hausa na TCR.
To madalla, a gaida Malam Sabi'u.
Da ƙasashen ƙetare, akalla mutane 24 ne aka tabbatar da mutuwarsu yayin da ake ci gaba da neman wasu fiye da 20 a yankin kudancin Brazil bayan mamakon ruwan sama ya haifar da ambaliyar ruwa. Mutum 14,000 ne suka rasa matsugunansu sakamakon yanayi mai tsanani. Masana sun ce kashi 1 bisa uku na matsakaicin ruwan sama na shekara guda ne ya sauka a jihar Rio Grande do Sul tun ranar Asabar. Matsalar sauyin yanayi dai na addabar sassa daban-daban a faɗin duniya, musamman a shekarun baya-bayan nan. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin yin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran na yau kun ji cewa malaman jami'ar Abuja sun tsunduma yajin aiki. A kuma labaran na yau kun ji cewa an tsinci gawar wata ɗaliba da ke karatu a jami'ar Wudil. Da ƙasashen ƙetare kun ji yadda ambaliyar ruwa ta kashe kimanin mutane 24 a ƙasar Brazil. Ƙarshen labaran duniyar kenan.